Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Za mu ɗauki ci gaban darasi na Almanqus wa ahwalu irabihi. Darasi na 12 kenan cikin juzu'i na biyu. Za mu ɗau ƙa'ida ta ɗaya da ta biyu, ƙa'ida ta 41 da ta 42 a littafin ta ɗaya da ta biyu a darasin. Bayan mun ɗauki wancan darasi da bahas, ƙa'ida sai ta ce mana almanqus, suna wanda ake ce mishi manqus, mun yi bayanin shi a baya. Huwa kullu ismin mu'rabin akhiruhu ya'un lazima maksurun ma qablaha, shine duk sunan da ya kasance mu'rab, yana sassauyawa, akhiruhu ma'ana ƙarshen shi na sassauyawa da mai ya'un lazimatun, ya wanda ta lazimce shi, wanda tana tare da shi, kamar alqadi, almunadi da muka yi a baya. Maksurun ma qablaha, harafin da zai zo kafin ita yana ɗaukan wasali ƙasa. Sai ƙa'ida ta biyu ya ce mana tuqaddaru damma wal kasra ala akhiril manqus fi halatin raf'i wal jar. Ana ƙaddaro damma, ma'ana rafa'a kenan, da kasra, wasali ƙasa, ala akhiril manqus, a bisa ƙarshen sunan da ya kasance manqus ne, fi halatai raf, da a wurin hali na ɗaukan damma, wal jar, da wasali ƙasa. Amma nasbu, amma kaga yin wasali sama, fa yakunu bi fathatin zahiratin ala al-akhir, sai ya kasance fataha ce take bayyana ta zahiri a ƙarshen wannan sunan, saboda fataha ba ta da nauyin bayyana a gurin. To wannan shine fassarar ka'idan mu. Ina ga abin ya fito fili tunda mun yi misalai a darasin baya. Sai mu ɗau tamrin na farko, ya ce mana ayyanil asma'il manqusa fil ibaratil atiya, ka bayyana mana suna wanda yake manqus, ma'ana ka gwada mana ko ka nuna mana ko ka fayyace mana a cikin wannan alamomin da za su zo 1 zuwa 6. Ina ga sai mu ɗauki bayani akan mufradat ɗin jumla ka mufassara ta. Arrifu yana nufin karkara, almara'i kuma makiyaya, alkhisbatu kuma yana nufin a kamar guri mai gurin da ya kasance yana da ciyawa sosai wanda dabbobi za su ci. Alkhisbatu da yana nufin guri mai tsirrai sosai inda za a yi kiwo. To tuksiru yana yawaita, firrifi a karkara,
Almara'i jam'u ne na mar'a, makiyaya da yawa.
Kenan a karkara ne ake samun guraren da ake samun masu ciyawa sosai, shine ma'anar jumla. Tuksirul afa'i, lamba ta biyu. Al'afa'i jam'i ne na af'a, maciji, afa'i macizai. To tuksiru, macizai suna yawaita, fi sa'idi Misra, kamar ka ce a ƙasar Misra misali, tunda as-sa'id huwa turab. In an ce as-sa'id al-ard kenan, a misali kamar wani yanki ne, ko kuma al-makan al-wasi, yani ko wani guri mai faɗi a Misra, ko kuma dai ya dai bada misalan shi ne don mu gane a manqus. Lamba ta uku, birra'i tuslihu ra'iyya, da arra'i mai kiwo, arra'iyya tuslih, a abin kiwo take inganta. Ina ga ba matsala jumla. Abin da yake da muhimmanci shine arra'i ismu ne manqus, kamar sai da mai kiwo abin da ake kiwo yake inganta. Yu'adharu sahi awin nasi idha aqta'a. Yu'adhar, ana yin uzuri ga asahi mai mantuwa ko kuma mai yawan mantuwa. Asahi mai yawan mantuwa, awin nasi, annasi kuma mai mantuwa. Akwai bambanci tsakanin mai yawan mantuwa da kuma mai mantuwa. Idha aqta'a, yayin da ya kuskure, to ana falkar da shi, ana mishi tahdhir yani. Wala udhra lil mutamadi fi dhanbi, babu uzuri ga wanda yake zarcewa cikin aikata laifi. Almutamadi shine mai ci gaba, yau ya yi laifi gobe ya maimaita, to la udhra, babu uzuri gare shi. Sai jumla ta biyar, algharadu sami min alhayati an ta'isha sa'idan. Algharad, abinda algharad yake ni shine alqasad, nufi ko kuma wani abin so misali, ko abin guri. Asami kuma wanda yake al'afdal, mai kyau ko mafifici kenan, mafificin guri, min alhayati, daga rayuwa, an ta'isha shine ka rayu, sa'idan, cikin farin ciki. La ya'manu al-insanu awadiyaz zaman. Al-insanu mutum, la ya'manu baya amintuwa, a awadiyaz zaman, da dawowa, kamar awadi kamar jam'i ne na ada, dawowar zamani.
Ban san ko me yake nufi da jumlar ba. Almuhim dai, awadi shine yake nufi a nan da misalin shi na ism wanda yake manqus. Tamrin fil i'rab. Na ya ce ma namuzaj, wani kwatanci da zai kawo maka, zai kawo mana jumla guda: ar-rajulul qasi makruhun. Zai mana i'rabin shi. Ar-rajulu mutum, ko in ce namiji, alqasi wanda yake da tsanani ko tsanantawa, makaruhun abin ƙi ne, ma'ana abin ƙin wannan ɗabi'ar tashi ce ta ƙas. An ce alqasi kamar mai tsananta ko mai zafafawa haka. To irabin shine ce mana ar-rajulu mubtada marfu'un bid-damma, mubtada ne mai ɗaukar rufa'a da damma ta zahiri. Alqasi ya ce mana na'at, anna'at kuma sifa ne, mun yi darasin a can baya. To sifar wannan rajul ɗin ne, alqasi sifa ce ta ar-rajul. To marfu'un sifa ce marfu, dama as-sifa tatba'ul man'ut, ko kuma an-na'atu yatba'ul man'ut, ko kuma as-sifa tatba'ul mawsuf. Na'atun marfu'un bidamma muqaddara ala ya. Kaga dama a ka'ida ya ce mana ana kaddara damma da kasra akan ya, kuma harafin da yake kafin wannan ya'un din maksur ne. Kaga alqasi sinun ya ɗau kasra, to na'atu ne marfu'un bidamma muqaddara ala alya. Sai makruhun ya ce mana khabar ne, khabarul mubtada marfu'un bidamma. Makruhun shine khabar na ar-rajulu. Wannan na tsakiya qasi sifa ce marfu'un bi damma, shi ma ya ɗau damma a ƙarshen shi wanda take ta zahiri. To bayan ya mana irabin jumla guda, sai ya ce mana to nan ku yi da kanku. Lamba ta ɗaya da ta biyu, ina ga hadda ta uku. Ya ce yas'abu safara fi sahari tablugu tayarat المكان القاسي في وقت قصير. Alwadi khasibun. Ina ga duk jimlolin kusan mun yi irin su. Tablagu tayyarat, at-tayyarat jam'u ne na ta'ira. Al-makan qasi kuma fi waqtin qasir, kamar jirgi yana cin lokaci a guri mai nisa misali a ɗan lokaci kaɗan. Alwadi khasibun, alwad daji ne, khasibun kuma mun yi as-siqba, al-khisba ba jimawa kenan, guri mai ciyawa sosai. Yas'abu, kaga misali in muka ɗauka sai mu ce fi'il mudari ne marfu bi damma az-zahira ala akhiri, as-safra maf'ul bihi mansub, nan fa'il mustatir ne, ka ce huwa, fi as-sahari jar wa majrur. To sai mu yi ƙoƙari mu yi irabin jumloli na ƙasa lokacin da muke da lokaci insha Allah. To abin da yake da muhimmanci kan mu yi nisa da zan dan tunatar da mu shine irin wannan kalmomi masu ɗan wahala, su arif, su alkhisbatu, su al'afa'i, da dai sauran dukkan kalma da mutum ya ga ta ɗan yi tsanani a wuce haka nan zai yi wahala ya zama ka haddace, sai ka samu ka rubuta fassaran. Yanzu kana duba sannu a hankali, sannu a hankali, lokacin da ta shiga kanka shikenan. Amma in dai ka duba ne a darasi kaɗai ka wuce, to ba lallai ka haddace ba, ka koya yanda ya kamata. To nan zai zama shine ƙarshen darasin da yake dama ƙarashe ne, sai mun haɗu a darasi na gaba insha Allah. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.